Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka, kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirin ku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. To insha Allahu rabbi, kafin na ba da wannan sirri na da ake gani na ƙul huwallahu a jikin wannan takarda ɗin, to insha Allah zan ɗan yi tsokaci kaɗan. Akwai sirrin da na bayar a kwanakin baya cikin wannan sati da ya ƙare, wanda na ce ana rubuta harufa da ke jikin sandan Annabi Suleiman da ayan wa'azin fin nasi bil hajji. To sai na shafa ban faɗi yadda ake amfani da shi ba. Yadda ake shi ne ana yin laya ne. Idan aka yi laya sai a rataye ta a inda ake kasuwanci, jikin ƙofar shagon ka ta ciki nan zaka sa ka soka ta ta yadda wani ba zai gani ba. In kuma babu daman haka, to sai a sa dai a ya dawo yana nan inda ake kasuwanci din. An fahimta? To insha Allah. To wannan sirrin shi ma na taɓa ba da shi a baya, sirri ne na tagwayen layu, wanda ganin yadda Najeriya ta lalace, kidnappers sun yawa, yan Boko Haram, duk wani nau'i na cutarwa. To insha Allah rabbi, da farko yadda za ka yi wannan sirrin shine ka nemi farar takarda, sai ka rubuta sirrin kamar yadda ake ganin shi a jikin takarda ɗin. Idan ka rubuta sai ka tsaga shi biyu. In ka tsaga shi biyu, to sai ka yi layu guda biyu. Kaga gashi nan, bismillahi a ɗaya aka sa arrahmanir rahim, qul huwal lahu ahad, duka gashi nan dai ana kallo insha Allah rabbi. Sai a raba. In ka raba shi kamar yadda yake rabe a jikin hoto ɗin, sai ka yi layu guda biyu, sai dawo. Idan za ka yi tafiya, ko da ku ba tafiya haka ko haka kawai, in kana son tsari, za ka aje ɗaya a gida, ɗaya kuma sai ka sa shi a aljifinka. To in Allah ya yarda, in dai mummunan abu ne, da izinin Allah, to ba zai faru da kai ba, za ka ganka a gida. Ban ce layan bata ba ne, amma dai ba zai faru ba, ko kafin ka zo an yi abun, ko bayan ka tafi a yi shi. In kuma ma abun ya ritsa da kai, Allah ya yi Allanta kansa ka ganka a gida, to duka wannan iko ne na Allah, babu yanda ba zai iya kasancewa ba, ko baka ba? Yawwa. Sai kuma duk wani ƙarin haske ga waɗanda mukan ba da sirruka sukan canza mana sirruka. Gaskiya bana jin daɗin haka. Ni in na ba da sirri, ban ce wani kar ya ba da shi ba, amma idan ka bayar, to ka ba da shi irin yadda aka ba da shi, to shine zai dawo za mu amfani juna kenan. Amma da yake nakan dai yawan yin maganganu a kai na cewa dandalin social media mafi yawa wasu sukan amsa sunan almajirai ne, amma mafi yawa gaskiya ba almajirai ba ne, mafi yawa macuta ne, madamfara. To musamman akan abun da ya shafi layin tasarifi da wasu aikace-aikace, ba ma iya tasarifi ba ake cutan mutane ba, kowane nau'i. Don duk mutumin da ya niyan cutan ka, to zai nuna ma shi na Allah ne, daga ba sai ya cuce ka. Wannan ba yi ba ne. Mutum in shi ba almajiri ba ne, ya tsaya a matsayinsa na ba almajiri ba. In misali wata damuwa take damun ka, to ka nemi malami, in ka aminta da shi, ka bashi kuɗin abun sadaka da abun da kai niyan bashi, sai ya maka aikin da kake so. In shi ya faɗa ma tsarin da ya kamata ku yi, oho, to shi can shi ya san me zai maka. Wani za ka ga aikinsa babban aiki ne wanda zai ci dubban kuɗi, amma sai ya ɗauki 2,000, 3,000 sai ya ba wa malami. Alhali in budurwarsa ne ta ce tana buƙatar abu kaza da kaza, kuma yana iya kashe mata fiye da wannan. To kuma yana jiran yanzu Allah biya masa buƙata ne akan wannan. Misali, in ka shiga mota za ka yi tafiya, mai bara zai zo ya ce ma, "Alhaji, Allah ya kiyaye, Allah sa a dawo lafiya." Sai ka ɗauki ₦20, wanda ya ƙoƙari ya bayar shine ba da ₦50. To da farko a ₦50 ɗin da ka bayar ɗin, kana son Allah ya biya ma buƙatanka, kana son Allah ya kai ka lafiya, kuma kana son ya dawo da kai lafiya, kuma fa duk a ₦50. To wannan wani irin abu ne? To insha Allah ba wai ina inkari da haka ɗin ba, wanda ya ba da kalilan wataran shine zai ba da kasiran. Ina magana akan abun da ya shafi waɗanda sukan kiran kansu almajirai alhali ba almajirai ba ne. To mutum ya ji tsoron Allah, mutum ya ji tsoron Allah. Ita wannan duniya farirriya ƙararriya. Za ta yauman mala'ika Jibrilu ya zo jin manzon Allah a firgice, yana wani irin hali. Sai manzon Allah ke ce masa, "Jibrilu, me ya faru?" Sai ke ce masa, Allah ne ya ce an fura wutan jahannama, tun jahannama tana ja, aka fura ta na tsawon shekara 1000 ta dawo fara, aka ƙara fura ta na shekara 1000 ta dawo baƙa. To yanzu tana nan a baƙanta. Ba kowa aka yi wa wannan tanadin ba illa ɗan adam da aljan, insu wal jin, su aka yi wannan tanadi. To da manzon Allah da shi Jibrilu ɗin duka suka dukufa a nan suna kuka, sai Allah ya musu alƙawari cewa to da su ɗin nan da suka yi wannan kukan, to Allah ya ce ba za su shiga wannan wutan ba, Allah ya musu tsari da ita. To To kai ɗan adam, kai da baka da tabbacin ba za ka shiga wuta ba, kana da tabbacin za ka mutu da imani ne ko ya ne? Amma sai dawo cuta da yaudara shine halin mutum. To wannan gaskiya ba yi ba ne. Da yawan mutane suna da buƙatu, suna son su ba da, su bai wa almajirai su musu ayyuka akan abun da ya shafi matsala na ƙuncin rayuwa, matsala. Don wasu suna magana tasrifi, ni tasrifi ba na yi, amma mafi yawa tasrifi kuma ilimi ne fa, abu ne mai kyau ne ana yi, sai dai mayaudara maha'inta ne sun yi yawa a ciki, amma akwai nagari wanda sukan yi shi. Amma ni dai alhamdulillah ni bani da ilimi a wannan, ban ɓoye muku ba. Ni abun da nake yi, duk wanda yake buƙata to bincike ni nake, kuma nan ma ba wai ina muku talla ba ne, a'a, ina ba ku shawara ne. Duk wanda yake bukatan mafita a rayuwarsa to ya nemi malamai su masa bincike, ko a garinku ko a social media, in ka aminta da wani malami, suna nan birjik, wani Allah ya masa baiwa kala daban, wani Allah ya masa baiwa kala daban. Wannan shawara nake bayarwa, duk mai buƙata ya nema a masa bincike tukun ya san rayuwarsa. In ya san rayuwarsa, ya yanayin jikinsa, akwai jifa, akwai matsala take hana ci gaba, ko kuma in kai almajiri ne ko ɗan kasuwa ko kayi aure al'amuranka sun tsaya, ko matsala kaza ko kaza ko kaza ko kaza, sai ama bincike a ga me ya hana lamuranka ci gaba, sannan wace hanyoyi kake bi za ka bi don ka samu ci gaba a cikin lamura da fita daga hali na kunci da kakani kayi da kake fama. Akwai hanyoyi da dama birjik, la tu'addu wa la tusa, amma da yawa da ke ana ɗora su ne akan wata turba, sai a yi amfani da wannan dama sai a cuci mutum. Idan kuma kai da kake aka bai wa aiki na roƙon Allah kuka haɗu mutum a social media, to kai iyan iyawanka kaga kayi aikin da aka baka na roƙon Allah, to ka roƙi Allah, alabashi shi da kai wa buƙatarsa bata biya ba, to kai ka fita haƙi, tunda damar roƙon Allah ne kuma ka roƙe shi, ka yi adadin abun da ka ɗauka kuma ka kammala, to kaga kai kayi naka. Kai kuma da ka bayar a maka, in ka bayar to ka kyautata wanda ka ba wa aiki zato, idan ya maka to shi ma ya gama nasa. Biyan buƙata fa a gurin Allah take, ba fa gurin ɗan adam ba. Duk wadda akwai waɗanda sun ɗauki aminci sun bani, ina musu aiki a social media kuma muka haɗu, har yau wani ban taɓa ganinsa bai taɓa ganina ba. Aminci ne ka ko? To daman ina faɗa, in mutum ya ga akwai aminci ya ɗauki aiki ya ban, to fa ya sani Allah ne mai biyan buƙata. Kar ya ga ya ba da kuɗi ya ga shiru ya ce to fa Musa insha Allah, ba wannan ba ne, ba wannan ba. Dama almuhim duk wanda zan yi mu'amala da shi, to cikin matsaloli da na ambata muku wanda yake bukatan mafita, to gaskiya ne nemi malamai su masa bincike. In kuma mutum yana buƙata mu almajirai cikin shishigi da muke wa malamai mu bincika masa, to yana iya yi mana magana, sai ya mana audio ta lambar mu na WhatsApp ko ya kira. Amma dai almuhim kawai yayi audio ta WhatsApp din zai dan fi sauƙi, ta lambar waya na 09031614201, ta wannan lamba. Amma mutum kada ya dogon audio ya ce shine wane yana son a masa bincike akan matsalan mustajaba ko matsalan aure ko matsalan kasuwanci ko matsalan kaza ko matsalan duk matsalan take damunka, ka yi shi a taƙaice sai mu maka bayanin yadda muke binciken mu. In ka iya shikenan, in ba ka iya ba to daman ba ka bin da mu ba matsala ko ba, saboda shi bincike hanyoyi da dama. Akwai wanda yake bincike ramli, akwai wanda yake bincikensa mutulakar ruhani ne kawai yake bincike da shi. Wani bai iya ramli ba ko hisabi, amma yana amfani da ruhani. Wani kuma ya iya duka biyu, wani kuma ya iya wani nau'in bincike, haka suke. To insha Allah kar in cika mu da dogon surutu, Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga dan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa sake muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.